Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Kirarin shi wani shugaban ɓangaren ƙungiyar Hamas mai suna Muhammad Ode a wani hari da ta kai Gaza a ranar Talata. Akalla Falastinawa guda uku aka kashe, sannan gwammai sun ji rauni a gagarumin harin wanda ya faɗa kan wani gida a ɗaya daga cikin manyan kasuwanni a zirin Gaza, kamar yadda shaidu suka bayyana. Sojojin Isra'ila sun ce an kai harin ne akan gine-ginen da ke zama mafakar shugaban reshen ƙungiyar bayan da aka bibiye shi na tsawon wata da watanni kafin ya faɗa hannu. Harin da ya kashe Ode shine hari mafi muni wanda Isra'ila ta kai kan Gaza duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da ta cimma da Hamas wadda ta fara aiki a watan Oktoba, amma har yanzu Hamas bata ce komai ba akan lamarin. Lauyoyin tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy sun buƙaci kotu ta wanke shi a shari'ar ɗaukaka ƙara da ake yi kan zargin cewa ya nemi haramtaccen tallafi daga Libya a lokacin yaƙin neman zaɓensa na shekarar 2007. A yayin gabatar da jawabin ƙarshe a wata kotu da ke Paris, lauya Tristan Gautier ya ce Sarkozy ba shi da laifi, saboda haka ya kamata a wanke shi. Wani lauyansa Christophe Ingrain ya kuma bayyana cewa ba za a iya yanke hukunci bisa zargi kawai ba. Lauyoyin sun ce hukuncin da aka yanke a baya ya ta'allaka ne kan zato da niyya kawai, ba wai kan ayyukan da aka tabbatar da su ba. A shari'ar farko an samu Sarkozy da laifin shiga ƙungiyar masu aikata laifi, inda aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari, har ma an tsare shi na wasu makonni duk da cewa ya ɗaukaka ƙara. Sarkozy da ya ci gaba da musanta zarge-zargen yayin da masu gabatar da ƙara ke neman a ɗaure shi shekaru 7 bisa zargin cin hanci da kuma karɓar kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe ba bisa ƙa'ida ba. Hukumomin agaji a ƙasashen Lao da Thailand sun tabbatar da ceto mutane biyar da suka makale a wani kogo da ambaliyar ruwa ta mamaye a tsakiyar sama da mako guda. Sai dai rahotanni na cewa mutane sun yi batan dabo. Mazauna ƙauyen sun shiga cikin kogon da ke lardin Xaisomboun a ranar 19 ga watan Mayu, amma ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya haifar da ambaliyar ruwa da ta rufe hanyar fita, wanda ya tilasta musu makalewa a kogon. Bonham Longlak na ƙungiyar agaji ta Lao Rescue Volunteer for People, wadda ke aiki kafada da kafada da hukumomin yankin masu ƙoƙarin ceto 'yan ƙauyen, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa har yanzu ana ci gaba da neman sauran mutum biyu da ba a gani ba. Kawo yanzu dai babu wani tabbaci a hukumance kan dalilin da ya sa mutanen ƙauyen suka shiga cikin kogon. Sai dai Bonham ya ce mazauna yankin ne suka yi ta zuwa neman zinare duk da cewa hukumomi sun sha gargaɗin su kan shiga cikin kogon saboda rashin tsaro. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. A yayin da ake fuskantar tsananin zafi a wasu sassan duniya, Firayim Ministan India Narendra Modi ya gargaɗi 'yan ƙasar game da hatsarin zazzaɓi mai zafi wanda ke mamaye ƙasar mai mafi yawan jama'a. Gargaɗin na zuwa ne yayin da jami'ai ke ƙoƙarin kashe gobarar daji da ƙasar ke fama da ita. Masu sa ido akan ingancin iska na ƙasa da ƙasa sun ce manyan birane 45 mafi zafi a duniya duk sun kasance a India da maki sama da 43 a ma'aunin zafi. Ma'aikatar yanayi ta India ta samu mafi tsananin zafi wanda ya kai digiri 47 har da ɗigo huɗu a cikin garin Banda na jihar Uttar Pradesh mai tazarar kilomita 465 a kudu maso gabashin New Delhi, inda can kuma aka samu ƙarin maki 3.8 daga yanayin zafin da aka saba na maki 40. Al'ummar musulmi a faɗin duniya na bikin babbar sallah a yau Laraba bayan hawan Arfa a ranar Talata a ƙasa mai tsarki ta Saudiya. Alhazai sun yi jifa da duwatsu a matsayin ɗaya daga cikin kwanaki na ƙarshe na aikin hajji. Ɗaruruwan alhazai ne suka yi tattaki a harabar Jamarat bayan sun isa daga Muzdalifa, inda suka tattara tsakuwa a cikin dare bayan kammala ibada da addu'o'i a Arfa a ranar Talata. A bana an gudanar da aikin hajji a cikin tsananin zafi. An ga ƙungiyoyin likitoci da aka jibge a duk faɗin Mina suna bayar da agajin gaggawa, yayin da wasu alhazai da dama ke zuba ruwa a jiki da fuskokinsu domin sanyaya jikinsu. Sama da alhazai 1.5 ne suka je Saudiya sauke farali daga ƙasashen ƙetare. Aikin hajjin bana na gudana ne a daidai lokacin da aka samu tsagaita buɗe wuta a yaƙin Iran da Isra'ila da Amurka, wanda ya dagula lamura a yankin Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen duniya. To iyakacin abin da ya sawaka kenan. Musa, gare ka.
Wanda Khadija Ahmad Rufa'i ta karanto mana kai tsaye. A Rahotannin mu yau za ku ji cewa Amurka ta yi gyaran fuska kan dokar halascin izinin zama na dindindin ta hanyar mallakar katin green card ga baƙi 'yan ƙasashen ƙetare. To amma bar mafara daga Nijar. Kamar sauran ƙasashen musulmi na duniya, jamhuriyar Nijar ma ta bi sahun ƙasashen duniya wajen gudanar da nata shagulgulan na babbar sallah ko kuma sallar layya. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba mana yadda aka gudanar da bikin sallar, har ma da yadda shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ya yi sallah a birnin Yamai. Ga rahoton da ya haɗa mana.
Tun dai da sanyin safiya ne da 'yan ƙasar ta Nijar, maza da mata, na birni da na ƙauyuka, suka so halartar wuraren gudanar da sallar Idi kamar yadda aka saba idan irin wannan lokaci yayi na sallah. Kuma a nan birnin Yamai shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ya halarci sallar Idi. A tare da shi akwai tsaffin shugabannin ƙasar ta Nijar kamar yadda aka saba da kuma sauran ministocinsa. Abdullahi Saidu shine ministan kula da harkokin kasuwanci na jamhuriyar ta Nijar. Jim kaɗan bayan ya gama sallah ya yi bayani tare da cikakken fata ga ƙasar ta Nijar.
Allah ya kawo kwanciyar hankali a kasanmu, a ƙasashen AES gaba ɗaya. Allah ya kama muna cikin wannan gwagwarmaya, cikin wannan ƙoƙari da muke don a ce mun kara mutuncin kasan, mun kara incin kanmu, kuma 'yan kasa su kama juna ci gaba da wannan gwagwarmaya da wannan kokowa. Allah ya kawo kwanciyar hankali a cikin kasanmu.
Al'umma dai daga nasu ɓangare sun halarci wannan idi, kowa daidai da yadda masallacin idi ke kusa da shi ko kuma wanda suke sha'awar zuwa.
Da farko dai sunana Muhammadu mai inka iya suna Shehu.
Ya kuka yi wannan sallah?
A mun yi ta alhamdulillahi cikin ƙoshin lahiya, sai dai bana mun yi ta ne cikin wani yanayi na sai a hankali, rashin kuɗi. Raguna sun yi wani tsada, sun yi tashin gwabrin zabi.
Sunana Malam Haruna. Sallah alhamdulillah.
Ya kuke ganin yanayin, ya kuke jin ku ko yanzu a cikin bisa kan harkar tsaro da sauransu?
To, bisa kan harkar tsaro alhamdulillah, tunda yanzu dai gaskiya abin da ake tsammanin ba haka ba ne kenan, mu wa Allah godiya.
Sunana Abdulmalik. Yanayin tsaro sai dai a ce alhamdulillah, ana ƙara samun ci gaba sosai. Sallah cikin kwanciyar hankali, babu fargaba, babu komi.
A duk lokacin sallah irin haka da hukumomi na ɗaukan ƙwararan matakai na tsaro a ko'ina a faɗin ƙasar ta Nijar don ganin an gudanar da shagulgula cikin tsanaki. Na haɗu da wasu dattijawa 'yan Najeriya da suka yi sallah a nan Nijar.
Sunana Muhammad Tahir, ni dan garin Bauchi ne, Najeriya. Allah ya na sallah a nan. Allah nuna mana na baɗin baɗaɗa. Ko ina ana tahiya ana walwala, kowa yana cikin farin ciki kuma.
Mata ma dai ba a bar su a baya ba, inda za ka ga gungu-gungu na mata da 'yan mata da ma ƙananan yara domin wannan babbar sallah. Sai dai wani gungun na mata, yayin da suka ga microphone na DW a hannuna, sun ce suna son su isar da saƙo dangane da abin da ke damuwarsu zuwa ga shugaban ƙasa albarkacin wannan sallah.
Sunana na Firdaus. Wallahi mun yi sallah lahiya lau, kuma muna fata Allah ya maimaita muna.
Hamsatu Hamidu. Sallah mun yi shi lahiya, kuma muna yi kowa barka da sallah. Muna da message wajen president.
Da sako wajen shugaban
Muna sako a gyara mun hanyar ɗan gawo, ta lalace.
Abdullahi Hamidu, a gyara muna hanyar ɗan gawo.
Muna ga wahala yana wahal da mu. In ka tsaye da taksiman ka ce a kaka nan, su ce ba su iya zakuwa tunda akwai ramu, gargada ta yi yawa. Isibila shi ɗaya ne an matsalar mu.
A sauran jihohi da gundumomin ƙasar ta Nijar zuwa ga ƙananan hukumomi an gudanar da shagulgullan sallah daidai gwargwado. Koma da yake al'ummar unguwar filin jirgi ta nan birnin Yamai da aka baiwa wa'adin zuwa ranar 31 ga wannan wata na su fice daga gidajensu domin za a yi rusau, sun kasance cikin zulumi a yayin wannan sallah. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a Najeriya ma dai an gudanar da bukukuwan sallar layya lami lafiya a jihohin arewa maso gabashin ƙasar, duk da gargaɗi da rundunar sojoji suka yi na yiwuwar samun hare-haren ko kuma wato kunar bakin wake kenan a shiyar. Sanarwar sojojin dai ta haifar da fargaba da zulumi musamman ga al'ummomin jihohin Borno da Yobe, kamar yadda za ku ji a rahoton da Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana.
Bukukuwan sallah na bana a jihohin Borno da Yobe da suka fi fama da matsalolin tsaro dai sun gudana cikin tsauraran matakan tsaro, watakila saboda bayanan sirri da rundunar sojojin Najeriya ta ce ta samu na yiwuwar kai hare-hare daga ɓangarorin Boko Haram da ISWAP. Jama'a da dama dai sun fita masallatai domin sallar Idi a kusan dukkanin manyan biranen da ke jihohin, sai dai an takaita zirga-zirgar ababen hawa saboda tabbatar da tsaro da kare masallatai daga duk da ka iya bullowa. Wasu mazauna jihohin sun bayyana min yadda suka yi sallar a wannan rana.
Sunana Bako Alkali Ahmed. Alhamdulillah, mun gode Allah yanda aka yi sallah, abin Dai Allah ya sa albarka. Ba tsoro, ba fargaba, ba komi.
Sunana Muhammad Hussein. Wallahi mu ma dai an ce mana za a tayar da bomso. Zuciyar mu ya sinke tukunnan muka zo. Amma ga nan mun zo mun yi sallah lafiya.
Sunana Musa Muhammad Musa. Alhamdulillah, an samu tsaro fiye da ba a tsammani.
Abba bin Muhammad Unguru. Alhamdulillah, a nan karamar hukumar Unguru dai mun gudanar da sallah cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana.
Jihar Yobe mun yi sallah lami lafiya, kuma jami'an tsaro mun ga suna ta shawagi. In ga kula a sallan azumi, sakamakon abin da ya faru a garin Maiduguri na tashin bamabamai yasa akwai fargaba sosai. Sai alhamdulillah an yi sallah cikin lafiya, sai dai mai godiya.
A sauran jihohin shiyar ma kamar Gombe an yi bukukuwan lami lafiya, kamar yadda Malam Muhammad Nazir ya shaida min.
Mun gudanar da sallar mu a nan Gombe cikin ƙoshin lafiya, ba wani fargaba, ba matsalan komai. Mun je lafiya, mun dawo lafiya. Sannan su kuma jami'an tsaro mun ba su haɗin kai, sun yi aikin cikin aminci, an yi lafiya an gama lafiya, alhamdulillah. Sannan kuma mun dawo gida mun zauna muna fiɗa, gashi nan muna rarraba namun mu inda muke so, ba wani fargaba, ba tashin hankali, alhamdulillah.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda ya yi sallar Idin a Maiduguri, ya ja hankulan 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri kuma su ba da gudumawa wajen tabbatar da zaman lafiya.
I wish to call on Nigerians to exercise patience and tolerance. Governments at all levels are
Ina kira ga 'yan Najeriya su yi haƙuri da mutunta juna. Gwamnati a dukkanin matakai suna bakin ƙoƙarinsu na ganin an magance dukkanin matsalolin da suka addabi al'ummar Najeriya. Muna fata a samu zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. Ya kamata mu yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya ba wai a Borno ba, har ma da dukkanin sassan Najeriya da yankin Sahel da duniya baki ɗaya.
In the Sahel zone of West Africa and in the world at large.
Yanzu haka dai al'ummomin wannan shiyar na ci gaba da yin hidindimun sallah, inda ake hidimar naman layya da rabo ga marasa ƙarfi da kuma 'yan uwa da abokan arziki da ziyarce-ziyarce, a daidai lokacin da jami'an tsaro ke ƙarfafa sintiri don wanzar da zaman lafiya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.